Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sirrin duk wanda bai da lafiya, an yi magani, an yi magani, amma al'amuran sai a hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai a yi amfani da wannan sirrin na Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a rubuta ma mutum Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, za a rubuta masa ƙafa 100 daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka rubuta mishi ƙafa 100 sai a wanke sai ya sha. Gobe a ƙara rubuta mishi ƙafa 100 sai ya wanke sai ya sha. Jibi a rubuta mashi ƙafa 100 sai a wanke sai ya sha. Annabi ya ce kowane irin rashin lafiya mutum yake fama da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah zai baka lafiya albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah zai ɗauke maka wannan rashin lafiyan da ke damunka. Wannan kuma sirrin za ka iya yin sa, kuma za ka iya sawa a yi ma waninka, domin wannan ko mu mun bayar da shi ne saboda taimaka ma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda Allah ya bashi dama zai iya amfani da shi, kuma mun yi izini ga dukkanin wanda wannan sirrin ya isa zuwa ga hannunsa. Duka Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyarmu da soyayyar manzon Allah, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da ƙaruwan arziki da kwanciyar hankali albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗauke mana dukkanin wata ƙunci da talauci da baƙin ciki bi jahi Annabi.